A jamhuriyar Nijar, 'yan sanda sun kaddamar da kame na ɓata gari ko kuma karuwai a sassan birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Na ba sani ba sabo domin kama 'yan mata masu yawon dare. Ofishin hukumar 'yan sanda da ke ba da kariya ga mata da ƙananan yara ƙarƙashin jagorancin kwamishina Zora Hassan Huseze su ne suka ƙaddamar da samaman. Hukumar ta ce ta kama tarin mata da 'yan mata masu zaman kansu da ke tsayuwa a tituna a wasu wurare na shaƙatawa a birnin Yamai, inda ta koka kan yadda 'yan mata ke bijirewa iyayensu, ko da yake a cewar shugabar hukumar suna samun waɗanda ke yin nadama bisa hakan. A cewar shugabar hukumar, mun kama yara a kan fitar dare suna bin tituna suna neman maza, idan kuma mun samu kama su mukan kawo su ne wajenmu mu yi musu faɗa, mu ja musu kunne, mu kuma nuna musu cewa wannan al'amari ne da bai kamata ba. Shugabar ta kuma bayyana cewa iyaye ke zuwa da kansu suna cewa 'ya'yansu ba sa ganewa halin da suka faɗa. Wasu iyaye a birnin Yamai sun koka kan yadda wasu yara masu ƙarancin shekaru ke shiga rayuwar ta banza. Hukumar 'yan sandan birnin Yamai ta ce a shirye take ta yaƙi da miyagun ɗabi'u.